Jama'a, salamu alaikum, sannan barka da zuwa a cikin wannan bidiyo. Ga labarun da na samu muku a yau. Amma kafin ku saurare su, dakata da nama wannan bidiyo j'aime tun yanzu, kai abonné idan baka yi ba, sannan kai partagen wannan bidiyo. Ina jiran ka. Le ministre des Transports na Niger ya yi magana akan hanyar jirgin ƙasa da za ta fito daga Kano, Najeriya har cikin Maraɗi, Niger. Ya nuna cewa a daidai wannan lokaci yana da matukar mahimmanci ƙasashen guda biyu su haɗu su yi magana akan wannan hanyar domin su iya shawo kan matsalolin da za a fuskanta a yayin da ake ƙoƙarin samar da ita. Tabbas wata hanya ta jirgin ƙasa da za ta fito daga Kano har zuwa Maraɗi, idan aka samar da ita, hakan zai sauƙaƙa sosai domin safarar kayayyaki ba sai an ɗaga wani hankali ba sosai. Minista kuma ya yi magana akan samar da wata tasha ta zamani domin a tafiyar da tsarin yadda ya kamata. Ya nuna cewa duba da irin koma bayan da aka samu a daidai wannan lokaci, aikin zai iya kai har nan zuwa 2027. Ba iya nan kawai ba, idan ya kasance an samar da wata hanya daga Kano har zuwa Maraɗi, aka gama komai da ke da ya kamata, to za a tsawaita ta ne a cikin faɗin Nijar ma baki ɗayanta domin a game jihohi ta yadda za a samar da hanyar jirgin ƙasa domin sauƙaƙa safarar kayayyaki a cikin Nijar da ma makwabtanmu. Ƙasar Rasha ta ba da tallafi na musamman zuwa ga Nijar. Ƙasar Rasha ta ba da tallafi na 20,000 ton na taki zuwa ga Nijar. Wajen ton 20,000 na taki Rasha ta ba Nijar a matsayin tallafi domin a taimaka a cikin wannan tafiya da ake yi ta gina Nijar. Ministan noma da kuma kiyo ya nuna jin daɗin shi sosai a yayin da ya karɓi wannan tallafin da ya kasance Rasha ta ba Nijar. Ya nuna cewa tallafin ya zo daidai lokacin da ake buƙatar shi, saboda haka ya nuna cewa za su yi amfani da shi ne domin samar da ci gaba. Ta nashi ɓangare, ambassadeur na Rasha wanda yake a Nijar a yanzu ya nuna cewa su ma sun ji daɗi da ya kasance sun ba da wannan tallafi na ton 20,000 domin su ba da tallafinsu domin ganin cewa an samar da ci gaba ta fannin kiwo da ma noma. Ya kara da cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda tana da iko sosai ta fannin samar da abubuwan da za a iya amfani da su ta fannin abinci da sauransu can. Ya nuna cewa duba da irin yadda yanayi yake saurin canzawa a Nijar, akwai lokacin da ba zai yiwu a ce an shuka wani abu ba sannan ya fito ya yi kyau. Sai ya ce wannan tallafin na taki wajen 20,000, ton 20,000 zai taimaka ne sosai domin a ciwo kan matsalolin da ake fama da su a yayin da ake shuka wani abu a cikin ƙasar mu Nijar. Ya ce yana ganin cewa nan gaba Nijar za ta kasance daga cikin ƙasashen da suke fitar da abubuwan da suke nomawa a cikin ƙasarsu domin su amfanar da sauran mutane ga baki ɗayansu. Ambassador na Turkiyya a Nijar lokacin shi ya ƙare. Saboda haka ya kai wata ziyara wurin minista, Premier Minister Lamine Zeine da kuma ministan mu na Affaires étrangères, inda a can suka yi bankwana. Dama duk wani jakada da ya kasance lokacin shi ya ƙare suna haɗuwa ne da gwamnatin watan ƙasa domin su yi tattaunawa ta bankwana, sannan ya tattara nashi ina shi domin ya koma can ƙasar shi. In ya so sai a sake turo wani kuma sabon jakada. To jakadan Turkiya a Nijar shi ma lokacin shi ya ƙare a daidai wannan lokaci. Ya kai ziyara ne wurin Premier Minister inda suka tattauna, sannan shi jakadan ɗin ya nuna cewa har yanzu akwai wata doguwar hanya da ya kasance Nijar da kuma ƙasar Turki za su bi ta ne tare. Saboda haka yana kira ne ga cewa a ƙara haɗa kai tsakanin Nijar da kuma ƙasar Turki domin cimma manufa wadda ake buƙata a cikin waɗannan ƙasashen guda biyu. Le général d'armée Abdourahamane Tiani, président na ƙasar Niger, ya miƙa saƙon shi na musamman zuwa ga al'ummar Mali da ma AES baki ɗayanta bisa ga rashin da aka yi na ministre de Défense na ƙasar Mali a cikin harin da ya kasance miyagun mutane sun kai. Tabbas a cikin wannan saƙo na Général d'armée Abdourahamane Tiani ana gane cewa al'umma AES a shirye suke domin taimaka ma juna a kowane lokaci. Tabbas AES baki ɗayanta babu wanda ya ji daɗi akan rashin ministre de Défense da aka yi na ƙasar Mali. Kuma ko kowa ya sani, rashin minista da aka yi na Défense na ƙasar Mali ba shi ba ne zai dakatar da wannan yaƙin, illa yanzu ne ma aka soma shi. Idan za mu shiga Mali, sai mu samu labarin cewa President Assimi Goita Ya yi tattaki har zuwa can Kati, inda ya kai wata ziyara ta musamman zuwa ga ahalin Ministre de la Défense, ministan tsaro kenan, domin ya yi musu gaisuwa ta ta'aziyya bisa ga rashin minista da ya kasance an yi a cikin harin da miyagun mutane suka kai a kwanakin nan a cikin ƙasar Mali a Kati. Daga nan kuma ya ziyarci majinyata waɗanda sun samu raunuka ne a yayin da aka kai wannan harin, da su kuma Allah ya tsamo su ne ba su rasa rayukansu ba. President Assimi Goita ya yi magana da mahaifiyar minista, kuna ganin su nan zaune, domin ya ƙara miƙa ta'aziyyar shi da kuma ya nuna musu cewa Allah ya karɓe shi, amma kuma yaƙin bai tsaya ba. Muna roƙon Allah ƙasashenmu gabaki ɗai ya tabbatar da tsaro a cikinsu, sannan masu miyagun tunani akan ƙasashenmu da masu wani shiri can wanda bai kamata ba, Allah kai ne ka fi mu sanin su, kuma kai ne ka san yadda za ka yi maganin su, ba ma sai mun sani ba. Grande Irrigation. ONAHA a daidai wannan lokaci ma ta ƙara yin wani abu wanda ya kamata a ce an yaba sannan kuma an ji daɗin shi. Idan ba ku san ONAHA ba, a daidai wannan lokaci su ne suke kula da wannan program na Grande Irrigation, wanda program ne wanda ya fito daga wajen shugaban ƙasa. Inda babban buri a cikin wannan program na Grande Irrigation shine ya kasance muna noma abubuwan da muke ci a cikin ƙasarmu da kanmu, ba sai mun shiga muna zuwa da su daga wasu ƙasashen waje ba, alhali da kanmu za mu iya noma su. Da ma wuraren da ya kamata a ce an samar da ruwa, wannan program na Grand Irrigation zai yi ƙoƙari ne kuma domin ya ga cewa ya yi wannan a ƙarƙashin ONAHA. A daidai wannan lokaci a cikin wani ƙauye da ake ce ma Tigirwit a cikin commune rural ta Ingal da ke jihar Agadez, ya kasance ONAHA sun kai wajen injina guda huɗu waɗanda suke girbi a cikin wasu wuraren da aka ware inda za a riƙa noma a cikinsu, domin a tabbatar da wannan buri na Grand Irrigation da buri ne na shugaban ƙasa. Bayan faruwar wannan lamarin, al'ummar wannan yanki sun ji daɗi sosai, musamman irin wasu masu mukamai daga cikin mutanen gwamnati sun nuna jin daɗinsu sosai bisa ga waɗannan injina da ya kasance an kai a cikin wannan hilin da ya kasance an ware inda ake program na Grand Irrigation a cikin shi. Zamani ya zo, dole ne ku mu tafi da zamani. Ba sai an tsaya ana girbi da hannu ba, akwai injuna waɗanda an yi su ne saboda wannan girbin, sannan ko idan aka yi amfani da su za a fi tafiya da sauri. Jinjina ta musamman zuwa ga ONAHA bisa ga ƙoƙarin da suke yi akan wannan tsarin na Grand Irrigation da buri ne na shugaban ƙasar Nijar, kuma da yake buri ne na shugaban ƙasa, mu ma kenan burinmu ne.